Kuma kiran da muke mata a ƙarshe, wannan huɗuba ta 1 ga watan Zulƙida shekarar 1442, kar gwamnati ta dinga ɗaukan 'yan Najeriya 'yan 1952 ne har yanzu. 1952 ta wuce, shekara 60 da wani abu. Gwamnati, ki sake tunani. Wannan shawarar ita ce mafita in kin yaki da ita. Kar ki ɗauka akwai wani abin da zaki yanzu ki yaudari ƙwaƙwalen mutane. Gwamnati da jami'anta gaba ɗaya, kar ku ɗauka kuna da wani tunani wanda za ku yi taku ɗaya ku ɓace wa mutane wanda ba za su gan ku ba. Don ku sani, mutanen da kuke ma'amala da su yanzu 'yan 2021 ne, ba 'yan 1950 ba ne ko 'yan 1940 ko 'yan 1960 ba ne. 'Yan 2021 ne, ba a musu wayo. Duk inda ka shiga sun san inda ka shiga. In ka ɓuya sun san ɓuya kai. In ka taimake su sun san taimakonsu kuka yi. Idan kuka cuce su sun san cutarsu kuka yi. In shiru kuka yi musu sun san shiru kuka yi musu. Wallahi duk yanayin da kuka yi, jama'ar yanzu 'yan 2029 ne. Duk wani tunane-tunane da gwamnatin tarayya da jami'an gwamnati suke akan makoman Najeriya, ko a sake mata suna zuwa wani sunan daban, a ce Republic of Africa, ko a sake mata tsari a ce an fidda zone ɗin 'yan Biyafara daban an musu ƙasarsu, ko a ce a bari sai an fafata yaƙi sannan a game wato menene sakamakon yaƙi, menene makoma. To duk abin da kuke shiryawa a tebur ta hanyar 'yan majalisa su dawo gun mutane da suke wakilta su gaya musu ra'ayoyinsu, ta hanyar ma ku sake wani sabon tsarin daban, ku ce ba ta hanyar 'yan majalisa ba, a zo kai tsaye gun al'umma a ji ra'ayoyinsu. Ba ra'ayi ba, in duk shugaban ƙasa ne zai zo, duk ɗan Najeriya ya gaya mai ra'ayinsa shi da shi ba da saƙo ba, kuma a ba shi ƙwaƙwalwar da zai riƙe ra'ayin kowa. Wallahi Najeriya ba abin da zai musanya ta, saboda babu abin da ya gyara al'ummar farko sai abin da ya gyara al'ummar ƙarshe. Babu abin da ya gyara al'ummar ƙarshe sai abin da ya gyara al'ummar farko. Wannan duk tsare-tsare ne, ajandodi ne, tunaninnika ne wanda ba za su iya canja Najeriya su ɗauke ta daga nan su mai da ita can ba. Tana nan a inda take. Wannan ajandodin da kuke, duk in kuka gama da su za a aiwatar da wannan ajandodin? Da 'yan Najeriya za a aiwatar da su. To in kuwa da 'yan Najeriya ne, to sunansu 'yan Najeriya. Shi kuma ɗan Najeriya a ko'ina da ka gan shi daman ɗan Najeriya ne. Ba wani abin da zai sauya, ba abin da zai musanya. Abin da zai gyara Najeriya, in kuna so kuma in kun sani ku sake sani, in ma ba ku sani ba ku sani, abu ɗaya ne zai gyara ƙasar nan, abu ɗaya ne. Su ne wannan sufofin da haluluwan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haluluwan da Allah ya yabi manzansa da su, ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Wannan ɗabi'un da su manzan Allah ya gyara duniya gaba ɗaya, ba wata ƙasa ƙayyadaddiya ba. To ina ƙayyadaddiyar ƙasa? Wallahi sai an ɗabbaka waɗannan halayya da sufofi na manzan Allah sannan za a samu abin da ake nema. Wannan ɗabi'un na Annabi, ko da addini ko babu addini, in aka ɗabbaka su, ba su da alaƙa da addini, ɗabi'u ne na kyautatuwa na rayuwa. In dai aka bi su, ko da addini ko ba addini, za a kyautata. In aka ƙyale su kuma, wallahi za a tsiyata. Turawa sun riƙe waɗannan ɗabi'un na Annabi kakaf. Ba mu da gaskiya mu 'yan Najeriya, ba mu da amana mu 'yan Najeriya, ba mu da cika alkawari mu 'yan Najeriya, ba mu da son juna mu 'yan Najeriya, ba mu da tausayin juna mu 'yan Najeriya, ba mu da magana ɗaya mu 'yan Najeriya. Sannan ga mummunan son kanmu da aka sa mana mu 'yan Najeriya. Idan ba mu canja waɗannan sufofin daga rashin gaskiya muka zama masu gaskiya ba, mu zama magana ɗaya muke. Yanzu misali guda ɗaya, shugaban ƙasar da ya tafi, Umar Musa 'Yar'aduwa. In za ka yi misali a ƙasar nan da shi, za ka ce eh, ga wani shugaban ƙasa mai gaskiya, saboda bai saci naira ɗaya ta 'yan Najeriya ba, kuma bai faɗi wani alƙawarin da bai cika musu ba, sannan bai yaudare su ba, sannan bai kwaɗayin mulki bai sa shi ya karɓi mulki ba bayan ya san bai iya ba kuma ba zai iya ba.
Yau baya nan, amma ya zo da 7 point agenda, kuma ya zo da gaskiya. To idan ba wannan abin aka samu ba, ba abin da zai canja Najeriya. Sai kun zama masu gaskiya, masu tausayi. Yanzu inda tausayi, ya wani gwamna zai ce a maiwa da 'yan Najeriya man fetur 415? Babu tausayi, babu son juna, babu jin kai. Dole Najeriya sai mun zama masu tausayin juna, sai mun zama masu jin kai, sai mun zama masu amana. Ba inda za ka ce Najeriya ƙasar barayi ce, saboda an maida ta ƙasa ta mutum uku: shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci da sanatoci. Wannan fa su ne 'yan Najeriya, su kaɗai suke amfana gwamnatin Najeriya. Ɗan Najeriya baya amfana komai na gwamnati. Ita take morarsa, ba shi yake morarta ba. Masu morar gwamnati ga sunan: shugaban ƙasa, gwamna, senate da rep, sai da kuma ministoci da ake yin council meeting na sati da shugaban ƙasa. Wannan fa su ne 'yan Najeriya. Idan arzikin da yake taɓa waɗannan ba zai gangaro ya taɓa kowa ba, wallahi 2021 ce. Duk matashin da ka gani, ba zuga matasa muke ba, wallahi ba zai zauna ya rayu a cikin talauci, yana tunani da wannan social media, yana ganin ga abu kaza, za a iya kaza, za a iya kaza, ga fikira kaza, ga tunani kaza, ya zauna ya mai da tunaninsa ya bacci da shi, ya zauna ya rayu a ƙasƙanci, a talauci. Wannan matasan da suke tasowa, ko iyayensu ne suka hana su kuɗin, sun san da suke sata kuɗin, ballantana kuma kuɗin ƙasarsu. Wallahi idan ba ku gyara ba, wannan ƙasar ba za ta taɓa zama Najeriya ba. Don abubuwan da kuke gani yanzu ma wallahi kaɗan ne, ba fata muke ba, banda addu'o'in da ake kullum kullum, da abin ya fi haka lalacewa. Ba yanda talauci zai jagoranci al'umma sannan ta zauna bayan talaucin ta san na gangan ne, ba na gaske ba ne. Ana gina Turawa da arzikinmu, ana gina waɗansu ɗaiɗaikun mutane da arzikin mutum miliyan 200. Mutum ɗaya ya sace tiriliyan 2, a je kotu ya yi free. Wanda ya sace akuya a ɗaure shi shekara 2 a kurkuku. Wanda ya sace tiriliyan 2 ya biyo hanya, a kori masu gaskiya a titi, a yi masa jiniya, a ce ya wuce. To wallahi wannan tsarin daga wannan lokacin 2021, wallahi ba zai yiwu ba. Ku sake tunani. In ma zalunci za ku yi da cuta, ku yi wani sabon tunanin. Saboda 'yan Najeriya gaba ɗaya ba su da gaskiya, ba su da amana, ba su da son juna. Gashi a Najeriya har wasu hukumomi aka yi don yaƙi da cin hanci da rashawa, kar a sace talakawa kuɗi. Aka yi ICPC, aka yi EFCC, amma babu wani shugaban hukumar EFCC da ya sauka wanda ba tuhumarsa ake da sata ba. Ba duk gaba ɗaya wanda zai kwato ɗin shi ma ya zama ɓarawo. To in kuka yi tsare-tsaren, wasu mutanen ne ko mala'iku ne za su dawo su jagoranci ƙasar? Babu wani tsari. Wannan constitution ɗin da ake da shi, in dai da masu gaskiya ko ba constitution ɗin ma, wallahi inda masu gaskiya, Najeriya za ta zauna lafiya. Iyamuri ba zai tawaye ba, Bayarabe ba zai tawaye ba, mutum ba zai ce sai ya yi mulki ba. Ai me isa ake neman mulkin? Kowa ya ga in ba mulkin ne da kai ko kana jikin mai mulkin ba, ka zama talaka. Sannan in kai laifi za a yi ma hukunci. In kuma kana tare da mai mulki, duk laifin da kai ba za a yi ma hukunci ba. Sannan masu mulki sun zama su dinga yaudaran mutane, abinda ba za su iya ba su ce za su iya, ba tausayi. Umar ɗan Khattab zuwa aka ya ce yana sha'awar kifi, aka kawo masa kifi, kankace mai wannan ya ce har an kawo kifin? Aka ce an kawo kifin. Sai ya ce mu fita in ga a me aka kawo kifin nan. Sai aka nuna masa dokin, gashi na yana ta zubar da gumi, sai gumi ne yake zuba daga cikinsa. Ya ce akan buƙatar Umar ta kifi za a azabtar da wannan bawan Allah? Ya ce a mai da kifin, ba zan ci ba. Ya ce ba na so, in dai akan kifi ne buƙatar Umar a azabtar da wato bahimatullahi. Sannan rashin yaudara a mulki. An kirawo Ali aka ce Usmanu, Allah ya karɓi Umar, za mu baka mulki, amma za ka bi littafin Allah da sunna Annabi da sunna halifofi guda biyu. Babu yaudara a wajen shugaba. Ana kirawo Ali ya ce eh, zan bi littafin Allah da sunna Annabi, ba zan bi sunna halifofi biyu ba. Idan za ku bani, ku bani haka, in ba za ku bani ba, na hakura. Kaga babu yaudara. Ba ga mulkin an bashi, amma ya ƙi karɓar wani sharaɗi. Zai iya karɓar mulkin amma ya ƙi bin sharaɗin tunda ya zama shugaba, amma bai yi ba. To wallahi tallahi in ba ku zama masu gaskiya ba, in ba ku zama masu faɗar wato magana ɗaya ba, in ba ku zama masu cika alƙawari ba, in ba ku yadda arzikin Najeriya na duk 'yan Najeriya mutum miliyan 200 ba ne, ba iya naku ku kaɗai ba ne, To wallahi babu sanda ƙasar nan za ta zauna lafiya. Duk wani shawara da za a ba, in za ku shawara miliyan, ƙasar dai tana nan, 'yan ƙasar suna nan. Kamar gini ne, ka zo kana masa haka fu fu, wai za ka hure shi da iska, ba inda zai je. Ba abin da zai canja a ƙasar nan sai kun yadda 'yan Najeriya ma za su ji daɗin arzikin Najeriya. Allah ya sa mu dace, Allah ya wafaƙar da mu, a Daidaita Sahu, a haɗa kafaɗa. Amin saboda annabi. Amin.